To masu bibiyan mu, idan muka samu abin da za a nishaɗantu ko a yi murna ko a ƙara wa juna sani, muna kawo muku. Yau muna tare da wannan bawan Allah mai suna
Abdullahi Musa Sogiji.
To na haɗu da kai kuma ana ta ba labarin ka, an ce kana da wata baiwa. To ina so ba wai ka faɗa min baiwa ba, ka yi muryar baiwa da kake da ita, mutane su san kana da baiwa. Ha, kunya kake ji?
To kin ga ya sai ka ga mutum ka ce na da gwaiwa. Aba, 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 Anasu.
Ya kin ga tana da kamar?
Eh, ki ce mun na da gwaiwa, wane ne yana da gwaiwa? A kalmar Hausawa kin ji an ce mutum yana da gwaiwa, to akwai matsala.
Yana da?
Yana da gwaiwa, abu da ka ce mana.
A'a, ni ban ce kana da baiwa.
Abu da ka ce kenan.
Na ce me?
Kin ce ina da gwaiwa, ina ka gan shi?
Na ce kana da baiwa.
Menene duka iri ɗaya ne, abu da ka faɗa kenan. Kin ce ina da gwaiwa, kai ma kana da gwaiwa kenan.
To mu dawo a Hausance ka musu ƙarin bayani, gada ai tsammani cewa kana da wani. To Malam Abdullahi Baban Yusuf, wannan ana iya cewa baiwa ce. Yaushe ka san kana da irin wannan baiwa?
So alhamdulillahi, Anas, ni kaina kamar yadda ka gani a haka, haka na ga kaina. Domin tun ina yaro, gaskiyan magana, wato Allah ya bani baiwa na sarrafa wato ainihin murya na ta duk inda nake so in sarrafa ta. Tun lokacin da muke primary school, muka je secondary school, tun daga wannan lokacin. Duk da cewa akwai wata dama da na samu inda na yi primary school, na yi primary school ne inda yake akwai ƙabilu daban-daban. Secondary school ɗin da na yi ma, ni kaɗai ne ma nake Bahaushe Musulmi a ajin da nake wannan, a ajin da muke yau na tsinci kaina. So wannan ya ban dama tun a wannan lokacin akwai ƙabilun da suke ma Hausawa wato dariya akan cewa ba su iya Turanci ba. Kalman dai yanayin pronunciation na Turanci wani zubin bai fita daidai. To da na ga haka sai na ga abin yana ƙona min rai. Ya za a yi ni kaɗai a cikin wannan ajin kuma ya zamanto cewa ana cewa ba mu iya? Sai na ga, to ai kowa da ka gani, kowane halitta akwai yanda yake ma. Sai na fara kwaikwayon wato yanayin, akwai Inyamurai a ciki, sai na ringa kwaikwayon yanda suke Turanci da Yarbawa, su ma ina tsokanan su haka. To da haka abin sai ya bi jikina, ya zamanto cewa na gane ashe kenan ma ina iya sarrafa wato harshe na ta kowane ɓangare wanda na tsinci kaina.
To lokacin da ka ce kana kwaikwayon su, irin ka gano wasu abubuwa na maganganun su, ko za ka kwatanta mana?
To akwai lokacin da wani ake ce ma classmate da Hausance.
Abokin aji kenan.
Abokin aji na. Da ya zo, akwai wani tuwo da ake yi.
Eh, a lokacin.
Yawwa, tuwon gero da ake a wancan lokacin. A'a, da ya zo irin muna tafiya da shi, ana ce mai Inanna.
Inanna.
Ce Inanna. Ya ce, Abudu. Ya ce, na ce, Inanna. Dora, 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 ki zo, ki zo, ki zo. Menene wannan? Ka gane, menene wannan?
Suna ɗan turo haka kamar za su yi gwalo.
Abudu. Na ce, Nnenna. Sai ce, okay, biya ni, biya ni, sai na zo. Sai ce, Dora, Dora, Dora. Menene wannan? Sai na ce, ah, kai wannan tuwon gero ne. Sai tuwon gero.
Gero.
Tuwon gero. Hey, Chineke me. Hausawa kuna ci abu baki baki haka wannan. Sai ka kwashe da dariya. To daga nan, ka gane, daga na haɗu da shi, sai in ce, Abudu. Sai ya kwashe da dariya, sai ya zage ni gudu. So daga nan dai na fara practicing na lanƙwasa harshe na. Akwai wani ya girme ni nesa ba kusa ba, ana ce mai Ɗanladi Haske, wanda kusan in ce ya fi ni iya lanƙwasa wannan murya. To sai ya zamanto sai muka zo muka haɗu da shi, ka gane, inda in muka haɗu da shi wani zubin muna yi, nakan tashi kaman ɗan shi, haka shi kaman babana. To idan na zo sai in tsuguna, sai ya faɗi, you know, haka dai.
Idan ka tsuguna me kake cewa da abun?
Eh?
Irin idan ka tsuguna ɗin, ya kake cewa da irin?
Ina tsugunawa, zan lanƙwasa, zan ce dad, sai ya ce my son, sai ya juya ya ce to Allah maka albarka, Allah kai ka gidan aljanna, Allah sa ki Gidan aljanna.
Gidan wa?
So duk dai irin wannan abubuwan, ana suna da dama.
Yanzu wannan karin harshen da dama suna maida shi abinci abinci. Ka taɓa amfana ko ka taɓa cin abinci da juya wannan harshen zuwa harshen Igbo da Hausance?
To gaskiya, Oga Anas, ba abin da zan ce sai dai in yi ma Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya. Domin ba wai Kaduna kawai ba. Na taɓa zuwa Kano. Ka gane?
Ba dai gurasa suka baka ba?
A'a, to ai in ka kula kaman kumbo kaman katanta. Ka gane? Da na je irin Wani abu alaƙa ya haɗa ni da wani. Kawai sai ya ji abokin tafiya na ya ce Abdullahi Baban Yusuf Inyamurin Hausawa. Sai ya kalle ni. Ya ce, "Kai ne muke ji a kafafen yaɗa labarai na duniya, wanda kafin yaɗa labarai na kaza kai?" Sai ya taro mun mutane. Irin sai abun sai ya sa ni kaina na ji ina jin kunya. Ka ji wani wuri kenan ko ballantana jihar da nake, jihar Kaduna.
To an ji alfanu. To ya kawai inda ka je irin suka ga kamar kari na su koko irin wani irin ya ɗan soya maka abin da baka ji daɗin shi ba a yadda kake lanƙwasa harshen nan?
Wato ka san duk yanda ka kai da ƙoƙarin kaga ka nishaɗantar da wani ko ka faranta ma wani, a yayin da ka jazare na ganin ka aikata hakan, wani kuma a wannan lokacin ɓata mai kake yi. Duk yanda ka kai, wani wallahi ba zai taɓa son ka ba. Haka kurin kuma halitta ne. Kawai baka mai ba ne. So irin wannan kuma wanda baka mai ba, wani ba zai iya fitowa ya ce baka mai ba, sai dai wataƙila a bayan idan ka ce ni fa wannan ko burge ni baya yi. To dai gaskiya cikin ikon Allah ban taɓa haɗuwa da wanda zai zo ya ce min haka ba, amma na san ba za a rasa ba. Ba za a rasa ba gaskiya.
To jama'a masu bibiyan mu, wannan Abdullahi Baban Yusuf ba Inyamuranci kawai, harshen Inyamuranci na Ibo kawai ya iya ba, na Hausa. Insha Allah idan kuka ci gaba da bibiyan mu, za mu ta zakulo muku shi domin ku ji abubuwan da ya iya, ko ba haka ba?
Na zama wanki kenan ta zaƙulo na Anas. To na gode, da fatan dai za ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha na Anas Garba Gusau domin ilmantarwa, faɗakarwa, gami da nishaɗantarwa.
To muna godiya.
Bye Bye.